الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا
كانوا بعبادتهم كافرين. وكانوا كافرين. Duk ƙara faɗar wannan kalmar. Wa kanu bi ibadatihim kafirin.
وكانوا بعبادتهم كافرين.
To, waɗannan ayoyi abin da suke bayani shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cewa lallai za a yi tashin alƙiyama, sannan da kuma amsa wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa masu bauta wa gumaka. Na'am. Ayoyi suke hamim. Waɗannan harafai guda biyu, ha da mim, suna ɗaya daga cikin irin harafan da ya kasance ake buɗe irin waɗannan surori da su. Wannan ita ce sura ta ƙarshe wacce take farawa da hamim su bakwai. Akwai sutu gafiri, akwai sutu hamim as-sajada, akwai sutu shura, akwai sutu zukurifi, akwai sutu dukhan, akwai sutu Jasiya, sai kuma wannan makalakana. Ana ce da ita makalakana don saboda a bambance ta da sauran hamim hamim. A kodayaushe akan yi laƙabi ga abu don a bambanta shi da wani mai kama da shi. Da yake akwai hamim guda bakwai, kowace ba ta kama da 'yar uwarta ba, amma wannan hamim tanzil kitabin la azizul Hakim akwai wata irinta. To saboda haka ta ce hamim ma kalakana. Amma wancan zaka sunan wannan zukurifi, wannan dukan, amma kowace ta fara da wal kitabil mubin. Sauran ne kuma bayan hamim din Suka fara da waɗansu lafazai daban. Tanzilu min Allahil azizil alim, kaga sota Gafir kenan. Bayan hamim, tanzilu minar rahmanir rahim, kaga hamim sajada kenan. Bayan hamim ayin sin qaf, kazalika yuha ilayka, kaga shi ma daban yake, sota Shura kenan. Hamim wal kitabul mubin, sota Zukhruf. Hamim wal kitabul mubin, sota Dukhan. Hamim tanzil kitab min al-aziz hakim, suratu Aljasiya. Sannan sai wannan ita ma hamim tanzil kitab min al aziz hakim. Wayannan harafai wasu suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bihi ko bi muradihima bihima, Allah kaɗai shi ya san abin da yake nufi da su. Wayan suna cewa hamim ɗin, ha ɗin alhannanu ne, mim ɗin kuma almannanu. Wasu suna cewa Allah subhanahu wata'ala yakan fara sura da irin wa'annan harfa, idan aka bi sai a ga cewa irin wa'annan harfan su suka fi yawa a cikin wannan surar. Wasu kuma suna cewa saboda Larabawa, don saboda a ƙure su, Alƙur'ani da irin wannan harafan aka wallafa shi, aka tsara shi, aka rubuta shi, aka saukar da shi. Sun ce ba su yadda da shi ba, sun sassoke shi. To shi kenan su kawo wani abu irin Ƙur'ani ɗin. Ba wani abu ba ne ɓoyayye, ba wani sihiri ba ne, harafai ne guda 28. A baje da hawaza haɗaya kalamana sa'afara ƙarcesa shakara zaga shako ko a batasa jahaka da zaraja sashesa zaƙaza a gafaka kalamana hawaya, su kenan guda 28. Wa'annan harafai 20 su ne aka yi Ƙur'ani da su. To su ma in sun isa, ai harafai ne wanda ike da harshen su ne, harafan harshen su ne, su ma sai su kawo wani abu irin Ƙur'ani ɗin. Ba a ce su kawo Ƙur'ani su kutun, a'a, wani abu ko sura ɗaya daga cikin surorin Ƙur'ani su kawo ɗaya, ko mai ƙanƙantarta, ko mai kama da ina aɗe na kalkautar ta mai aya 3. To amma suka kasa. To saboda haka ashe ƙaryatawa da suke suna ƙaryatawa ne kawai saboda girman kai. An ce kuma duk lokacin da ka ga sura ta buɗe da irin waɗannan harafai, hamim, hamin, ayin sun ƙaf, nun, ƙaf, sad, irin su alif lam mim, alif lam ra, to labari ne muhimmi a cikin irin waɗannan surorin, wanda a waɗansu surorin da ba a ambaci irin waɗannan harfa ba, babu irin wannan labarin muhimmi wanda Allah ta'ala yake so ya yi wa ko ya baiwa wato bayinsa. An ce kuma har yanzu idan aka faɗi waɗannan kalmomi, tun da Laraba ba su taɓa saninsu ba, dole idan sun ji dole su tsaya su saurara. Wato kamar idan a ce sarki ya ba da umarni za a yi he, ko kuma ko a wajen kasan ana yin ana biyewa ko san kira yeye kuwa, to ai kaga ba maganar zai fara sai ya fara ce ye kuwa jama'a, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. To sannan sai kowa daga jin haka ya san wani abu ne muhimmi zai zo na wani umarni, ko abin da ya shafi kan kansa, ko abin da ya shafi ƙasa, ko abin da ake so ya yi, ko abin da ake so ya bari. To kamar ma a wajen da maroƙa suke yin wasa, idan wani ya zo zai ba da wata kyauta ya faɗi wata magana, sai an fara ce he tukunna. To ana ce he, sai kowa da mawaƙin da mai kiɗan da 'yan kallo 'yan sauraro duk sai a yi shiru, an ce an san akwai wata magana. To.
An ce saboda haka Allah ta'ala irin wayannan harfa yakan buɗe sura ne don saboda a saura da ya ce an ce ha mim, to sai kowa duk abin da yake yi ya dakata. Kamar yadda baka san meye ma'anar he ba, ko baka san ma'anar abin da ake fara buɗewa wato yekuwa ba, me yekuwa, ma'anar me yekuwa, kaga baka sani ba, kawai wani abu ne aka faɗa baka san shi ba, to sai ka saurara. To shi ma wannan hamim din ba su san shi ba, ha mim ayin sin qaf ba su san shi ba. Dole in sun sai su saurara, akwai labari yana zuwa daga baya. An ce manufar kenan. Tanzilul kitabi min Allahil aziz hakim. Wannan ya nuna mana cewa alqur'ani daga ina yake. Ai tanzilul kitabi, saukar wannan littafi, daga inda wannan littafi ya sauko, minallahi, daga Allah ne, al'azizi, mabuwayi mai yin rinjaye akan dukkan irin abin da yake yi, mai yin rinjaye akan komai da kowa, ba wanda ya isa ya wato ya rinjaye shi. Alhakimi, wanda ya kasance mai hikima, duk abin da yake yi yakan yi shi ne yadda ya kamata, yakan ajiye kowane irin abu a inda yake. Wannan shine hikima, wannan shine adalci. In dai har za ka ajiye kowane abu a inda yake, kowa ka yi masa abin da yake buƙata, to wannan shine adalci. To haka Allah subhanahu wata'ala yake. Ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Kuma halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ba illa bil haqqi, sai dan saboda gaskiya, ba dan wasa ba. Kuma li ajalin musamman wa ajalin musamman. Mun halicci sammai da ƙasai da dukkan abin da yake cikinsu da yake tsakaninsu da gaskiya, kuma zuwa wani lokaci na musamman. Akwai sanda za a ce babu su gaba ɗaya, an ajiye ranar da zai zama babu kowa ba komai, shine ranar tashin alkiyama. A ranar tashin kiyama saman da ƙasan da ka sani wannan sun tashi daga aiki. Yawma tubaddalu ardu ghayra al-ardi was samawat. Ranar za a canza ƙasar da wata ƙasa, was samawat, ita ma saman a canza ta da wata sama. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Duk mutane kuma, dukkan halittu kuma su zo su bayyana a filin tashin alkiyama, suna dakon irin sakamakon da za a yi musu. Yawma na ɗauyi sama'a ka ɗayi sijilli lil kitab. A wannan ranar Allah ta'ala yake cewa zai naɗe sama, in kamar yadda za ka naɗe takarda, kamar yadda wani mutum ne a sijil, ko yadda mala'ika zai naɗe takarda, to haka nan za a naɗe, kamar yadda za ka naɗe tabarma ko ka naɗe takarda. In an ce takarda ba ta buka sa aljihunka ba. To haka Allah zai naɗe sama. Dama shi ne ya yi, shi ya ƙage ta ƙasan, shi ya ƙage ta ƙasan. Saboda haka yadda ya ga dama, a san da ya ga dama, yadda ya ga dama, to haka zai yi. To a ranar kiyama naɗe saman za a yi, wata za a kawo. Don kar ma in ka ga waccan ka riƙa tunowa ko ɓacin rai ko baƙin cikin duniya. In ka ɗaga sama ka ga irin ta dace dai har yanzu. To ai ya kamata, tun da an ce komai ya canza, ai ya kamata komai a samu canji. Kuma idan aure kai sai ka ce kayi ana ta ƙoƙarin sabon gida, abubuwan da za a shimfiɗa, shafe ne, wane ne, in yi dai za a ga komai ya koma. Tunda kai ango ne, ita amarya, to komai naku ya zama shi ma ango ne, amarya, wato duk sababbi ne. In ya kasance ka yi aure kuma ya zama dai ɗakinka da kake kwana ko ba a yi marko na aka kawo amaryar, ai kaga ba wani canji. Eh, to tun da yake Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasa zuwa wani lokaci, in sun kai wani lokacin aikin waɗannan duk ya ƙare, duk komai da komai ba ya daina aiki, sai kuma sabo An buɗe wani sabon shafi. Wancan ana ce da shi duniya, wannan kuma ana ce da shi lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira kuma ita tafi duniya alheri da jin daɗi da farin ciki, kuma duk waɗannan sun fi dawwama, suna dindindin ne, na har abada ne. Amma na duniya fa ga ƙarshensa an gani. Kul a ra'aitun, ka tambayi ya Rasulullah, ka tambayi mushrikai, ga shi dai irin yadda aikin Allah yake. An kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sun ƙi. An ce ga Alƙur'ani daga Allah ne, sun ce ƙarya ce, sun ce waƙa ne, sun ce bokanci ne, sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙagowa yayi, kamar yadda za mu gani nan gaba. Shi annabin sun ƙi yadda da saƙon nasa, shi ma sun ce mawaƙi ne, boka ne, mahaukaci ne. To shi kenan, kuma sun kasa kawowa wani abu da hujja ƙwaƙƙwara wanda zai goge wannan. To a yanzu hujjar da Allah ta'ala yake nema, ko kularaitum in kana min indillahi, ko kularaitum, ku ba labari. Aruni ma za ka laƙu min ardi mata da una min dunla, abinda kuke bautawa din kuka ki bauta mai wannan hikimar, ko to ku nuna min su waɗanda kuke bautawa ba Allah ba. Aruni ma za ka laƙu, su kuma sai ku nuna mini me suka halitta min al'ardi, a cikin ƙasa wannan, tunda ƙasa ga ku akan ƙasar, akai kuke rayuwa, akan ta aka haife ku, aka haifi iyayenku. To sai ku nuna mana wani abu wanda gumakan naku suka halitta a cikin duk waɗannan halicce-halicce, ko wani mutum, ko wata dabba, ko wani ƙwaro, ko wani tsuntsu, ko wata ciyawa, ko wata ƙwaya ta ƙasa, ɗebo ƙwayar a tafin ƙasa ce, to wannan ba Allah ne ba. Sai ku nuna min. Har yanzu ba su iya nunawa ba. Babu wani ɗan itaciya da mutum zai ce wani ne yayi, ba Allah ne yayi shi ba. A wannan lokacin ana ƙoƙarin kwaikwayar Allah a abubuwa. Duk abin da za ka ɗauko ka haɗa ka jajjona ka yi menene, duk Allah ne ya yi shi. Ita wannan tinkiya dole da aka halicce ta suka halitta, to ai ba wani abu ne nasu suka nemo daga wani gurin ba, na Allah ɗin ne dai suka hahaɗa suka hahaɗa. Duk wani abu da za su ce za su yi na kwaikwayon halitta, na Allah ɗin ne. Idan kafinta ya yi maka kujera, an ji shi ne ya yi, to amma kuma shi ne ya yi katakon, to shi ne ya yi ruwan da ya shayar da bishiyar da aka sari katakon, ƙusar da ya amfani da ita shi ne ya yi ƙarfen. Allah ta'ala ya ce wa anzalnal hadida, mu muka saukar da ƙarfe ma. Saboda idan wani kushin ne, idan wani mai, duk Allah ne kawai dai shi ya ɗauko wannan da wannan da wannan ne ya haɗa kawai. To haka duk wani suddabar da za a yi ana ganin kamar wani ya yi wani abu mai rai. Duk waɗanda za gani suna wannan katun, za ga abubuwa suna yin animation, suna motsi, suna abin nan. Duk wannan dabaru ne kawai irin na kyamara. Idan da za a dawo a mai da komai kanin, to za ga kowane hoto ɗaya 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 ne, saurin tafiyar ne sai ga yana yin motsi, amma kowanne hoto ne a tsaye.
Bidiyon nan da yanzu ana ɗaukar wannan karatu ko? To da za a mai da shi kowanne hoto ne fa yanzu a kafin a gama miliyoyi ne hoton. To amma saboda suna juyawa da tsauri, to sai a riƙa ganin kamar mutum ne yake magana kawai shi kenan gashi gaba ɗayansa. Amma da za a ɗauko za ka ga hoton buɗe baki daban, na rufewa daban, na sake buɗewa daban, na sake rufewa daban. Amma da yake an tafi da sauri sai ga an buɗe an rufe dandana. Dabaru ne kawai. Wayannan duk hoto kamar inuwa ce za a gani kawai ka riƙe ta kawai, shikenan kawai. Saboda ba wani abu wanda zai iya yin, ba wani abu ko wani mutum wanda zai iya yin wani abu, ko wani mala'ika, ko wani annabi, ko wani shaidani, ko wani aljani, ko wani boka, ko wani matsafi, ko wani scientist, ko wani philosopher, ko wani malami wanda zai iya yin wani abu daidai da ƙwayar zarra nasa na kansa. A ce shi ma ya zama badi'i ne, shi ya ƙago wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ƙago sama da ƙasa. Babu. To tun da aka yi musu wannan ƙuran, aka yi wannan muƙabala, har yanzu, har yanzu fa, idan da an ce ko ilimin bai kai kamar na yanzu ba, to ai yanzu akwai kafiran suna sun fi wa'yancan ma kafircin suna nan, amma kuma sun kasa yin komai ɗin daidai da ƙwayar zarra nasu na kansu sun kasa. A yadda suke gaba da musulunci da annabin musulunci, gaba da ƙur'ani, da tuntuni sun samu wani abu ko da kaman allura ne wanda dan saboda a gan shi da ido a ce wannan su suka yi, ba irin wanda Allah ya ba ne. Gashi iskar da Allah ta'ala yake ita suke shaƙa, idan babu iska babu yadda za a yi a rayu. Ruwan da suke sha Allah ne, musan kuma da me Allah ta'ala wa 'yan sinadarai ya haɗa, wanne chemical ya haɗa ya yi wannan ruwan ba. Gashi dai muna ganin ya zubo. Wa yanzu lifiya a min jibalin min baradin ko? Sai Allah yana sako ruwa daga sama. Fa yusibu bihi man yasha wa yasrifu an man yasha. Yayi abin da ya ga dama kuma ya kautar shi a inda ya ga dama. Kul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, za ku ban labari, ku ban labari ma tad'una min dunillahi, abin da kuke bautawa ba Allah ba. Aruni ma za khalaqu, ku nuna mana abin da suka halitta. Min al-ardi, a ƙasa, tunda gumakan suna ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuma sun haɗu tare da Allah suka halitta sama, ko dai su kawo wani abu wanda su kaɗai suka yi, ko kuma su kawo wanda suka haɗu da su da Allah suka yi, wani independently, wanda su suka keɓanta suka yi shi, ko kuma su nuno wanda suka haɗu da Allah ko suka taimaka masa ko ya taimaka musu. Suka kasa. To tunda kun kasa a aikace, to sai kuma a koma kan hujja a rubuce. Ituni bi kitabin min qabli, sai ka ce to ku zo min da wani littafi ko wanda na taɓa saukar wa'yansu annabawa, ko wanda waɗansu masana waɗanda suka rubuta a tarihi, littafi rubutacce min ilimin na ilimi, wato au atharatin, wani abu wanda aka bari aka rubuta aka bari na gado. Wanda yake na ilimi ne, ba na shirme ba na jahilci ba, wanda yake nuna cewa Lalle kuna da hujja a wajen bauta gumaka da kuke, kuna da hujja wajen ƙin karɓar saƙon Allah. To saboda haka muna neman irin wannan littafi. Shi yasa kullum Allah ta'ala ya qul fatu bi kitabin min indillah huwa ahada min wa attabi in kuntum sadiqina, kamar yadda ya faɗa a suratul Naml. A zo da wani littafi wanda a gurin Allah yake, in dai aka zo da to ni ma, to mu ma, to ni ma zan bi wannan littafi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igaya wa kafirin haka. Amma har yanzu wannan shine malaman fiqh suke fitarwa a nan cewa kamar Imam Malik yana karɓar shaida a rubuce, kamar mutum ya shaida ya ce ko bayan ya mutu ne ko kuma shi da kansa ya rubuta a rubuce cewar ya baiwa wane abu kaza. Idan aka ɗauko aka samu shaida lalle rubutunsa ne, shi kenan sai a aiki da shi. To amma shi ma da ya ga mutane kuma sun fara amfani da wannan damar, suna yin rubutu, suna kwaikwayar rubutun mutane, suna ce wane ne ya rubuta ya ce a bani kaza ko ya bani kaza, to shi ma to sai ya sauka daga wannan, lalle sai an sami shaidu. Shine aka kafa irin shaidu, wato ka'idar ita ce duk wanda ya zo da wani abu rubutacce ya ce wani ne ya bashi, kuma aka samu shaida ta waɗanda suka gwanance wajen sanin rubutu, ko aka samu waɗanda suna nan aka rubuta, ko aka samu waɗanda ma suka sa hannu, to da haka ba za a yi hukunci da wannan ba har sai an yi yaminul qada'i, har sai tukuna ya rantse. A kotu akwai wani abu da ake yaminul qada'i, wato rantsuwa ta shari'a. Idan rigima ta hada da yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ko da wanda baya nan, ko da wanda ya mutu, to da za a kawo shaidu sun kai 100 su tabbatar, to kuma sai shi wanda yake neman wannan abin kuma sai ya cika da rantsuwa. A shari'ar musulunci ko sai na Abubakar yana daga cikin waɗannan masu ba da shaidar, sai ya rantse. Shi ne ake cewa yaminul qada'i. Saboda wanda za a karɓi haƙƙin a wajensa ko dai baya nan, ballantana zo ya tabbatar haka ne ko ba haka ba, ko ya mutu ma, ko yaro ne ƙarami. Saboda haka Alƙur'ani za ka ce yana ba da provision na waɗansu hukunce-hukunce waɗanda suke gudana a tsakanin mutane na kowane ɓangare, abin ya shafi criminal da abin ya shafi civil. To tun da babu, kenan babu wanda ya fi masu irin wannan ra'ayin ɓata. Wa man azallu, ba wani mutum ɗaya da ya fi faɗa min manya da ku min dunillah, wanda yake bautawa wani Allah, man la yastajibu lahu, wanda fa ba zai amsa masa ba ila yawmil qiyama, har tashin kiyama. Daga sanda ka fara bautawa gunki har tashin kiyama da za a raya ka, ba zai amsa maka, ma'ana ba zai biya maka wannan buƙatar ba. Wahum an du'aihim gafiluna, su gafalallu ne. Ko dai waɗanda suke roƙo ɗin suka ce su ne allolinsu masu rai ne, kamar yadda suke bautawa Annabi Isa, Uzairu da mala'iku, saboda su ba san ma me suke ba. Ko kuma a jamadat ne, abubuwa ne wanda sandararru, itatuwa ne, duwatsu ne. To yashe dutse har zai ji maganar ka har ya biya ma buƙata? Wa in tad'um la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum.
Ko da sun amsa din ma, ko da sun ji sama a ce sun ji, to masa jabulu ba za su iya amsa muku buƙatar ku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar tashin kiyama kuma sai su kafirce, su yi musu da cewa ku ba ku bauta musu ba. Ayoyin Qur'ani cike suke da irin waɗannan, kamar yadda wani take so ta faɗi. Wa iza hushiran nasu, idan kuma aka taro mutane ranar tashin kiyama, kanu lahum a'da'a, sai su zama abokan gaba tsakanin gumaka da waɗanda suka bauta musu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, sai su kasance suna yin musu cewa su ba su bauta musu ba, sai su raba gari. To haka duk ayoyi na Alkur'ani suke bayyanawa. Wa qala inna matakattum min la awsanan mawaddatan bainakum fil hayatid dunya, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda ya sotin Ankabut. Abubuwan da kuke bautawa gumaka ne, ƙauna ce mai tsanani tsakaninku, har shi yasa kuka fifita su akan Allah kuke bauta musu. To amma akwai ranar ƙin dillanci, wa yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, summa yawmal qiyamati ya kafuru ba'adukum bi ba'd, shashin ku zai kafircewa shashi, wayal an ba'adukum ba'da, sashin ku zai tsine wa sashi, za ku yi tsinanne ne. Kuma awakumun nar, makomar ku wutar jahannama. To saboda haka wayannan mun ji yadda Allah ta'ala ya tabbatar da cewa shi shi kaɗai ne, don ku shi kaɗai yake halitta, kuma shi kaɗai lalle ya wajaba a bauta masa. Mun ji masu bautar gumaka shirme suke yi, jahilai ne. Waɗanda suke bautawa ɗin ba za su amfana musu da komai ba, da za su yi ta roƙonsu, su yi ta addu'a har tsawon tashin alƙiyama, ba za su yi musu komai ba. Kuma Allah ta'ala ya ƙure mushrikai da suke bautawa waninsa akan cewa su kawo hujja koya take, sun kasa. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه؟ قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا، هو أعلم بما تفيدون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم، وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل، وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Wannan wata shubiha ce wanda su kafirai wato suka ƙirƙiro. An ce shubiha A ce da kai kai kaza, kai kuma ka ganin ai da kaza za a yi. A ce kai kaza, ka ce ai da kaza za a yi, kai kana ganin kai kaza ya kamata. Wa iza tutula alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyin, wato Alqur'ani kenan, sai su kafiran nan, wato mushrikai na Maka, ayoyin mu bayyanatin, wato wanda suke bayyanannu. Qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, sai kafirai wato su ba da amsa da wannan ƙur'anin, da wannan gaskiyar da ta zo musu, sai ai haza sihir mubin, wannan sihiri ne kuma ma a bayyane, ba ma sai ana kawo wa'yansu dalilai, kamar yadda suka faɗa a suratul Saba'i: qala allazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in haza illa sihirun mubin. Wannan ba wani abu ne sai sihiri wanda yake a bayyane. Duk ɗaya da wannan ayar da waccan. Sai kuma su ce, ka gaya musu ya Rasulullah, qul faraitum am yaqulu naftara, ko kuma a ai ma ba, ko kuma bal ba ma haka ba ne, suna cewa iftara, wai ya ƙago Alkur'ani. Kaga wannan ya fi wancan, da sun ce sihiri ne, sai kuma suka zo ce a'a, ai ma ƙagowa kawai yayi, ba wani zancen wai an saukar masa, shine ya ƙirƙiro. Inna ma, ko kuma sai inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ne yake karantar da shi, ko wani gulamin ne rumi, wani bawa ne barumi, shine yake koya masa wannan karatun Qur'ani. Kulka ce da su in tuhu, idan dai har ni ne na ƙago, fala tamliku ne min la shay'a, ba za ku iya kare ni daga azabar Allah ba, tunda ƙagowa ne ne wa Allah ƙarya, to aiko zai kama ni da laifi, ice zai min azaba. Walau taqawwala alaina ba'al aqawil la akazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ta'ala ai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dan ƙara wani abu ko ya faɗi wata 'yar magana daga katarnin kansa ya cusa a cikin Alkur'ani, ko kalma ɗaya ce, la akazana minhu bil yamin, da mun kama shi da ƙarfi, sun malakatana minhu watin, da mun yanke jijiyoyin wuyansa kwa. A sanda zan masa haka, fa ma minkum min ahadin, ba wani mutum ɗaya wanda za su zama hajizina, wato mai tsare shi an ga barin wannan abin da zai ba mai taimaka masa. Saboda haka ba za ku iya, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba za ku iya mallakar wani abu da zai hana Allah imin wannan azabar. Huwa a'lamu bima tufiduna fi, shi Allah ta'ala ya san abin da kuke gabatarwa, abin da kuke yin maganganu a kai na cewa Ƙur'ani ƙarya ne ko ƙagowa ne. Kar ku manta, duk abin da kuke faɗa Allah ya ji. Idan ƙagowan nai sai ya biye muku, yace eh, kun yi gaskiya. To amma ga shi bai ce kun yi gaskiya ba, cewa ya ƙarya kuke. Kafa bihi shaidan baini wa bainakum, Allah ta'ala shaida ne tsakanin ni da ku. Ni abin da nake faɗa Allah ne ya aiko ku, gaskiya ne. Ku kuma abin da kuke faɗa a cewa ƙagowa ne, cewa sihiri ne, ƙarya ne. Saboda haka Allah shine shaida, kuma shi zai yi hukunci tsakanin na da ku. Wa huwa a'lamu bima tufiduna fi, ko kafa bi shahidan baini wa bainakum. Wa huwa ar-rahim, ghafurur rahim, shine al-ghafuru. Duk da wannan abubuwan da kuka yi, idan ya ga dama, tun da shi mai yawan gafara ne, sai ya gafarta muku.
Arrahimu ne ko mai yawan rahama ne. Saboda haka kar wai dan kaga mutum yana sabo haka yana wannan ka ɗauka cewa shi kenan ɗan wuta ne, ka tafi akan haka. To watan sai gan shi kane kane a cikin aljanna, kai kuma kane kane a cikin wuta. To duk wanda ishe da wani kafiri ya zama ba kafiri ba ne, kai baka sani ba ashe musulmi ne, to shikenan automatically kai ka koma kafiri. Saboda daga mutane su iya bakinsa, in ba haka ba za ka yi ta kafurta, ka yi ta kafurta, ka yi ta kafurta. Wataƙila shi Fir'auna kafirci ɗaya, amma kai sai kai kafirci dubu. In dai junan ka kafirta mutane, ba kai ka halicce su ba. Ko alam bima tufilu na fi, duk abin da yake cikin zukatan mutane da Allah ta dai yana sani, haka ne ko ba haka ba. Wannan hadisi ne ingantacce na manzo sallallahu alaihi wasallama, man qala li akihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Idan kafircin ya tayi je tarar da ba kafiri, to sai dawo kan wanda yake kafirin ne, shi ya kafirta dole, ko ya ki ko ya so, saboda baki shi yake yanka wuya. To Allah mai gafara ne mai rahama, duk abin da ka aikata yana iya gafarta maka, yana iya ma rahama a kansa. Ina fata Allah ta'ala ya da gaba da gafarta mana. Wa iza tutla alaihim ayatuna, ko kuma shi ba ne, kul ara'aytum, ka tambaye su ya Rasulullah, ku bani labari, in kana indillah, idan wannan Qur'an da kuke cewa ba daga Allah ba ne, ba daga Allah ba ne, wa kafartum bihi, kuka kafirce, sai aka zama wa shahida shahidun, wani ko mai ba da shaida kakkarfa min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, fa amana, shi sai yayi imani, wasu kafartum, amma ku kuka kafirce. Kun zama me kenan? Kun zama azzalimai, kun zama macuto. Inna la la yahdi qawmaz zalimin, Allah ko baya shirewa da mutane azzalimai. Ce wannan aya akwai Abdullahi bin Salam da Yahudi ne. Wata ran manzo sallallahu alaihi wasallam da shi da wayansu sahabbansa, Auf bin Malik yana da cikin su, sai suka shiga ranar da Yahudawa suke coci suke yin ibada, sai suka shiga cikin coci. Da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tsorata, suka ji haushin shigowarsa. Yace abin da na ya zo da shi yanzu a cikinku ba za a samu wani mutum ɗaya wanda zai tabbatar, ko a sa wajen mutum 12 a cikin wanda za su tabbatar cewa abin da na zo da shi gaskiya ne, ni ɗin nan annabin Allah ne ba, bayan kuma duk kun sani ba. Sai suka ce su ba su yarda da shigowar da ya fita. Har sun fita sai ɗaya daga cikinsu kawai sai ya ibi shi, ice na tabbatar kai mai gaskiya ne, ba ma kai ba, iyayenka ma, mahaifinka mai gaskiya ne, kakanka ma, kakan kakanka, na tabbatar da wannan, saboda lalle kai annabin Allah ne. An ce shine Abdullahi bin Salam ya kuma koma, suka koma cocin ya gaya musu haka. Shi ne shugabansu ga baki ɗaya, amma da ya faɗi wannan shi kenan sai suka juya mar baya, suka ta cutarwa da shi. To tunda an samu shaida daga wanda ike ba Yahude ne, an samu shaida a Attaura, an samu shaida daga wajen Annabi Musa, an samu shaida daga wajen Annabi Isa cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani, shine annabi na ƙarshe. To babu shakka shaida ta tabbata. Amma sai gashi abin mamaki, waɗanda aka saukar da littafin da harshen su Larabci, da kuma shi kansa wanda ya zo da saƙon Balaraben ne, amma sun ƙi, duk da wannan hujjoji iri-iri da suka gani. To babu shakka sun zalunci kansu. Waɗannan su ne shubuhohi waɗanda kuma aka ba su amsarsu.
Sha lokacin ko? To ina takardar muke ba?
Ma kuntu bi.
An karanta shi?
Sai an karanta.
Kul ma kun bida min rasul wa ma an ma yaf'ali bi wala bikum. Kul ma kuntu bid'an min rasul. Har yaushe aka zo nan? O can baya ne ko? Oho, eh, haka ne. Kulma haka in ke so idan an tsallake wata aya. Kulma kuntu, ka gaya musu ya Rasulallah, ma kuntu, ni ban kasance bid'an wani baƙo ba ne, wani sabin shiga ba ne a cikin annabtaka. Kafin ni an yi annabawa, cewa na kawo hujja ba ya taso ba. Yau da ba a taɓa yi ba ne, ni ne farko. To duk abin da kuke wai sun ce in gaskiya ne suka faɗi abubuwa na gaibi sai in zo musu da shi. Ce a'a, ai ba baƙo ne ni a cikin annabawa ba. An yi annabawa a da, sun zo da littattafai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba wata hujja da zan kawo fiye da irin wacce suka taɓa kawo, kuma sun kawo ɗin ba ku yadda da ita ba. Annabi Salu ba ya zo da taguwa ba? Ai ba ku yadda ba. Annabi Musa, duba ayoyin da ya zo da su, ba ku yadda ba. Sai ni yanzu za ku tambaye ku ce in zo da kaza, in zo muku da shi. A ni ba ni ne na aiko kaina ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya aiko ni kamar yadda ya aiko annabawa waɗanda suka gabace ni. Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. Ni ban san hukuncin da Allah zai tsakani na ni da ku ba. An ce wannan lokacin da ake ta'azabtarwa da sahabbai a Makka, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai yayi mafarkin cewar za su hijira zuwa wata ƙasa mai shuke-shuke, mai dibinai, mai ruwa, mai daɗin zama. Zo ya bayyana wa sahabbansa wannan mafarki da yayi, suka yi farin ciki, suka ji daɗi. To amma kuma shiru shiru, yau ne gobe ne, bai sake ce da su komai ba. Shine suka tuntuɓi maganar, ya maganar garin nan da ka gaya maka kada da mana. Yace kun ga ni fa abin da aka aikon na faɗa nake faɗa. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ni ban san abin da Allah zai yi da ni ko da ku a duniya ko a lahira. Wa ma ana menene kuma gaba? Eh, shi ne wato attabi'u ma, ba abin da nake bi illa ma yuha ilai, sai abin da aka aiko min. Wa ma ana illa nazirun mubin. Ni ban kasance komai ba sai dai nazirin wanda nake yin gargaɗi da azabar Allah, na yi kuma albishir da kyakkyawan ga waɗanda suka yi kyakkyawan aiki. Kul ma kuntu bid'a min ar-rusul ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in tabi illa ma yuha ilai wa ma ana illa nazirun mubin. Su ne ko an gama kenan ko? To alhamdulillah. Daman ci gaba da muke game da bayanin wannan sunan Allah Al-Latifu da muka ɗauko, kuma na jin yau za mu haɗa hadda jiya wannan sunan nan mai abin mamaki, walahul kibriya'u. Na tabbatar an ji shi a jiki sosai. Mai tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce al'azama izari wal kibriya shi kuma rida'i. Man naza'ani wahidin minhuma fi wahidin minhuma adakaltuhu nari. Girma shine kwarjalle na, shine gyautona, azama kenan. Kibriya kuma wanda shine kamar girman kai, kasaita da jiji da kai da isa, wannan kuma mayafina ne, wannan kuma babbar riga ta ce, wannan alkyabba ta ce. Duk.
Wanda yake kuwai zami koka sai ya kwaci ɗaya daga guda biyun nan, to ku sai na shigar da shi yutata. To alkibira mun duba mun ga cewa meye fa'idarsa. To wannan suna na Allatifu yana daga abin da yake jawowa arziki, yake jawo alkhairi, yake jawo albarka. Abin da kawai za ka yi shine karantawa adadin wannan harafin nasa 129 bayan kowace sallah. Bayan kowace sallah za ka karantawa 129, in dai kana son wannan arziki, kana son wannan albarka, kana son wannan alkhairi. Bayan duk sanda ka karanta Allatifu 129, kuma sai ya karanta waccan aya da muka karanta a baya, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz, wacce take cikin suratul Shura. Sannan sai ka faɗi wannan addu'a: Allahumma wasi alayya rizqi, Allahumma a'tif alayya khalqak, Allahumma kama sunta wajhi an sujudi li ghayrika fasunhu an jullu su'ali li ghayrika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Abinda kace shine, Allah, ina so ka yalwata arziki na, ka kuma tausasa zukata, ka tausasa halittarka gaba ɗaya gare ni. Allah, kamar irin yadda ka kare fuskata ba ta yin sajjada ga waninka, to kuma ina so ka kare ni kar kuma na ƙasƙantar da kaina a wajen roƙon waninka, saboda rahamarka, don kafi duk masu rahama rahama, kafi duk masu tausayi tausayi. To wannan kenan ko? To idan muka je kan shi Alkabiru, alkibira kamar wato mubalaga ne na alkabir ne, lallai wato mai girma ne sosai, wato mai cikar girma ne, mai cikar ɗaukaka ne. Wanda yake so ya samu buɗi idan yana neman ilimi, ilimi na baɗini ko na zahiri, na addini ko kuma na abin da ya shafi science, al-ma'arifa, to sai ya yawaita karanta wannan suna Alkabiru, Alkabiru, Alkabiru. Kawai abin da zai yawaita ke su ce ga Allah ya buɗe masa kafa ta sanin wani abu me ma ya zama daga cikin irin waɗanda suke ƙirƙiro abubuwa a wannan zamani, saboda iliminsu ba wai ilimi ne kawai ordinary ba, wani ilimi ne na musamman. Don kana iri neman irin wannan, to ka koma ga karanta irin wannan suna na Allah, Alkabiru, Alkabiru, Alkabiru. Idan kuma mutum ya karanta a abinci, ya ci da shi da matarsa, to shi kenan za su yi sulhu. Idan da ba a jituwa, insha Allah za a samu sulhu, kuma shi kenan a samu mawafaka. Daga nan ba za a sake samun saɓani ba a junansu ba, insha Allah. Kuma ba da wani adadi ba, karanta gwargwado. Akwai ya Kabiru an tallazi la tahtadil uqulu li wasafi azamatihi. Ya Kabiru anta allazi la tahtadil uqulu li wasafi azamatihi. Ya Kabiru mai girma, kai ne wanda hankali ba zai iya ganewa yadda zai wasafa girmanka ba. Wanda ya yawaita karanta wannan, idan bashi ne yi masa yawa, Allah ta'ala dandanan zai bashi abin da zai biya bashin, kuma ya yalwata arzikinsa irin yadda ba sai ya sake ɗaukar bashin kowa ba. Idan kuma wanda ya kasance aka shirye shi ne, aka tuɓe shi ko aka kore shi daga matsayinsa wato na aiki, In dai zai kasance zai riƙa karantawa kwana 7 kullum kafa 1000, kuma yana azumi, to insha Allah za a mai da shi wannan matsayinsa, walau kana malikan, kamar yadda suka faɗa. Ranke da an ce ko da sarki ne. Muna fata sarki Allah ta'ala, sarkin Ringim, Allah ya dawwamar da lafiya gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan wannan matsayi. Allah muna roƙonka kuma ka kare shi daga dukkan wani abin ƙi daga mutane ko daga aljanu. To muna yi wa shi mai girma hakimi San Turakin Ringim, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara daga likafa ya kuma kare ka da mai martaba sarki da dukkan zuriyar da masarautar. Allah subhanahu wa ta'ala yi musu jagora. Ba abin da za mu ce da sarki, dan dai kawai sarki ne. Da dai kafin ya zama sarki abokina ne, amma yanzu da ya zama sarki, to saboda haka hannan gun ƙofar masallacin zai ike zuwa, zai tuko mota da babbar riga, wani kun ko ya ciki ma ba, zai zo ya tsaya ya shigo. To kuma yanzu ya zama sarki, muna munna ƙwarai da gaske. Da a ce alheri yana wani gurin, gara a ce yana garin, a garin kuma gara a unguwar ko a unguwar, gara a gidan, a gidan ma ga gara a ɗaki. To Allah ta'ala ya kawo mana haɗaki, ku kuma Allah ta'ala ya muku albarka. Allah ta'ala ya kare yadda aka zo cikin wannan ruwa, cikin wannan hali da ake ci, sai ma da aka biya dube-dube da asibiti. To muna fata wayanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Na ganin ko mai girma hakin ko zai cike mana da addu'a. Shi ne ko za a cike mana da addu'a. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
آمين.
وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna dai ƙara godiya don abu nan na ƙarshe wanda ba zan manta ba na sarki, kamar shigen kusan lokacin nan kawai sai gashi an ce ga sarki ya zo. Ya zo kawai ce kawai ya zo ne kawai sada zumunci.
Allah ƙara masa lafiya.
Ba a shekara ba fa. Kafin a yi bikin nan na Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Irinsa da wahala.
Gaskiya ne.
Allah ka tsawaita mana ransa.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ya ƙara mar imani.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى.